Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ahmad Sani, mai gabatarwa a cikin shirin namu mai suna Duniyar Matasa, wanda a yau muke tare da babban baƙonmu domin mu tattauna da shi akan kasuwanci. Amma kafin mu shiga cikin shirin, za mu je mu dawo nan ba da jimawa ba. Jama'a, barkanmu da dawowa. Babban baƙonmu, masu kallon mu suna so ka musu taƙaitaccen bayani a kanka.
Assalamu alaikum, sunana Adamu Lawali Anka. Ni mutum ne mai harkokin sana'a.
To babban baƙonmu, kun ji babban baƙonmu ya mana bayani dangane da shi, wanda bai san shi ba kuma yanzu zai san shi. Babban baƙonmu, me ka fahimta ga kasuwanci ga matashi?
Alhamdulillahi, matashi shi ya fi kowa dacewa a ce ya riƙe sana'a, saboda shi yake da burika ga rayuwar shi. Wa'inda Hausawa sukan ce waƙa guda ba ta kai sahe. A taɓa bokon kuma a taɓa kasuwar. Abun da ka samo ga boko a ƙara ma kasuwa shi, abun da ka samo kasuwa a can a ƙara ga boko, saboda boko kuɗi ne ake nema. Duk wanda zai karatu to dole sai ya nemi kuɗi. Iyayenmu yanzu ba kowa ke ɗaukar ɗan shi nauyin ɗan karatun ɗan shi ba. Wani ma abun da ya ɗauka kawai karatun a dai je a samo wanda za a san mutane. To alhamdulillahi, basamari ya kamata a ce ko kana karatun kana sana'a, ba wai sai ka ƙara karatu kai sana'a ba. A'a, tun kana karatun in ka samu lokaci ana sana'a.
To babban baƙonmu, wasu suna dubi sun dogara da aikin gwamnati, wace shawara za ka ba su?
Ina ba su shawara akan ko kana aikin gwamnati ka ƙara da kasuwa, saboda akwai lokacin ritaya. Duk yanda kake da dama akwai lokacin ritaya. Da yawa muna ganin mutanenmu, iyayenmu suna aikin gwamnatin. A lokacin baya aikin gwamnatin yana iya riƙe su, yanzu rayuwa ta yi tsada.
Gaskiya.
Abun da kake ɗauka minor wallahi yanzu ya zama babba. Idan ka yi ritaya ka ga nauyi ya ma yawa. To kan da ritaya tun cikin aikin gwamnati ya kamata a ce an yi foundation na kasuwa. Ko ba za ka tsaya ba, ya zamto akwai ‘ya'ya masu tsayawa ko kuma ƙannai masu riƙawa. Wanda idan Allah ya sa lokacin ritaya ya yi, kana wannan kasuwancin lokacin ya girma.
Shin wace rawa kasuwanci yake iya takawa ga matashi wajen rage zaman banza?
Alhamdulillahi, sana'a babu rawar da ba ta iya takawa a duniya in dai ka ɗauke ta da muhimmanci, komi ƙarancinta, a kwana a tashi Allah zai taimake ka. Domin a duniya ba ni da ƙaryar da ta wuce sana'a. Duk abun da na yi sana'a ce, duk abun da nake sana'a ce. Wallahi ban ansa ko sisi. Kuma ban da sha'awar ma in yi aikin gwamnati. Sana'a ta kawai ita ce.
Kenan kasuwanci ne shi ne dogara da shi Kuma shi ne kake har yanzu.
Ni kasuwanci shi ne rayuwata. Har gobe ma.
Kuma shawarar da kaka ba mutane riƙe kasuwanci.
su tashi Su riƙe kasuwanci, sana'a ce.
Masha Allahu. Wace shawara za ka ba matasa waɗanda ka son su fara kasuwanci amma ba su da jari? Wace shawara za ka ba su domin su bi hanyar da za a yi su fara kasuwanci kuma ba su da jari?
Alhamdulillahi, wanda yake son sana'a bai da jari, gaskiya zai riƙo. Saboda gaskiya guda ce. Idan ka riƙe gaskiyarka, wallahi in baka da ₦1000 kana iya hada-hadan miliyan 10 in dai ka riƙe gaskiya.
Kenan za su je su ranto ne su aza kasuwancin.
Sosai. Za ka je da naka. Ko addini, yadda addini ya shar'anta.
Ba su da jari.
Sosai. Ai abun da addini ya shar'anta, akwai aikin ƙarfi. Idan kana iya sana'a 100,000 ko baka da jari, kana son jarin ka, kana so ka aza sana'a ko makamanci ta 100,000, za ka yi aikin ƙarfi ka samu ko da irin 10,000 ko 30 zuwa 20, 30. Idan ka je ka samu mai wanda za ku yi hulɗar da shi, za ka karanta mai kana so kaza kaza, amma kana da naka. Saboda ita fa sana'a ba za a so a yi ta kawai baka da komi ba. Dole ya zan ko za a baka bashi ya zan kana da naka wani abu. Shi addinin mu ya shar'anta. Ko amana, shi yasa addini bai yadda ma a ba wanda yake zaman banza amana kuɗi ba ta dukiya.
Saboda kana ganin bai san zahin su ba ne, idan an bashi zai kashe su.
Bai san zahin su ba. Addini ma ya haramta. Kawai baka da sana'a, baka hi ƙarfin abu ba, a ɗauke shi a baka amana. Addini bai yadda ba ma.
To, me za ka ce ga matasan da ke zaman jiran aiki, aikin gwamnati, suna jiran sai gwamnati ta zo ta ɗauke su aiki, ba su je sun ka nemi sana'a ba? Me za ka ce dangane da su?
Gaskiya idan ma kwana ne suka yi, idan mafarki ne suka yi, to su farka, su nemi sana'a. Daga baya idan Allah ya kawo aikin za a ɗora.
To, babban baƙonmu, wace shawara za ka ba wa matasan Najeriya gabaki ɗaya domin su riƙe kasuwanci da gaske?
Shawara ta akai shi ne duk harkar duniya za ka yi ka sa haƙuri. Akwai jarabawa ga kowace irin harka, in baka sa haƙuri da jajircewa ba, ba za ka kai inda kake so ba. Amma idan ka ɗauki sana'a, sana'a kala-kala ce. Akwai wadda idan ka fara ta da kamar location ɗinka ko kuma da jarinka, yana iya kai kana iya ɗaukar kanka duk yadda za ka yi. Akwai sana'ar da za ka fara wadda baka da location ko baka da jarin da yake ɗaukan ka, to fa sai an yi haƙuri.
Kamar in na fahimce ka, location ko inda kaka kasuwancin bai ja.
Bai ja
kamar kwastomomi kenan. To ka yi haƙuri, lokaci na zuwa da za ka ci albarkaci. To masha Allah, masu kallon mu, kun ji shawarar da ya ba wa matasa na Najeriya gabaki ɗaya akan su nemi kasuwanci kuma su yi haƙuri duk ƙalubalen da suka gani dangane da kasuwa. To amma kafin mu rufe, za mu baka dama kai ma ƙila kana da wani bayani na cikin wanda ba mu taɓo ma ba, sai kai ma 'yan kallon mu bayani.
To, da Allah matasanmu su zare ƙafa su nemi sana'o'i kowane kala. Ko wannan ma aikin ai sana'a ne. Kowane irin aiki ne da na hanyoyi, akwai sana'o'i ma na zamani da dama. Mu daina zaman banza, matasanmu mu tashi tsaye mu nemi sana'a. Da taimakon Allah, da taimakon da albarkacin da Allah, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ma kasuwanci, to duk inda muke fata kasuwancinmu zai iya kai mu.
To masha Allah, masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu, sai kuma wani lokaci idan mun ɗauko muku wani mun zauna da shi.